Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙaddararren Al'amari na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Ga sababbi a wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Suna isa gida, Laila ta sa wannan samarin suka zane Safina ciki da bai kafin suka bar ta ta shiga ɗaki jiki ruɗu-ruɗu da duka. Sosai ta kuka, ta gwammaci mutuwa da rayuwarta. Sadiya ce ta taso da ƙyar ta shiga lallashinta, da ƙyar ta shiru ta miƙe ta shiga bayi ta gasa jikinta, sannan ta fito ta sanya kaya ta yi sallah asuba. Tana idarwa ta faɗa gado, bacci ya gaba da ita. Ƙarfe 10 na safe daidai Laila ta shiga ɗakinta, ta tashe su ta miƙa musu kayan uniform dan su sanya su fito falo tana jiran su. Babu musu suka amsa suka sanya suka fito falon. Suka samu su Jamila ma sanye da irin uniform ɗin jikinsu. Dining Laila ta nuna musu suka wuce, gaba ɗaya suka karya. Duk da ba wani iya cin abincin ƙasar suka yi ba, haka dai suka tsakura suka tashi. Laila ce ta yi musu jagora zuwa ƙasan hotel ɗin inda suke tsayawa, aka shiga nuna musu yadda za su yi karɓi kwastomomi da kuma yadda za su kula da su. Safina tana ganin an sada ta da hanyar kicin, ai kafin yamma ta yi ɓarnar kwaf da plate na gilas ya fi guda 10, kuma duk da gangan ta farfasa su. Akan wannan ma sai da ta ci bakin duka. Bayan sun koma ɗakinsu da yamma, Laila ta kuma ƙara jan kunnenta, amma duk da haka zuciyar Safina bata tankwaru ba, don ta yi alkawarin sai ta janyo musu asara. A Abuja jikin Najuwa kuma ya kuma rikicewa, dan gyaran cinyar da aka yi mata gaba ɗaya ya ƙi yin kyau, sai da aka sake wani. Mahaifinta ya so a ba su transfer ya maida ta can ƙasar waje don ta samu kyakkyawar kulawa. Likita ne ya hana tare da bashi gamsasshiyar bayani akan za ta samu lafiya. A nan ɗin ma ba sai an fita ba. Duk ta rame ta yi baƙi saboda ba a so tana motsawa. Roba fitsari aka sanya mata, in ko za ta yi kashi sai dai a sanya wani yadi a kan gadon, in ta yi a cire a goge mata. Cikin ƙanƙanin lokaci ta soma muzanta. Duniya ta juya mata baya. Zuwa yanzu ta gane yin kuka ma rahama ce. Domin kuwa kirikiri take neman yin hawayen kukan ta rasa. Sai dai kukan zuci wanda ya fi komai cin rai da tsananta damuwa. Abu na gaba da ya fara sa ta a gaba shine ƙaiƙayi da take yawan ji daga ƙasanta, alamar infection ya shige ta. Ga fitar ruwa mai wari, ga ƙaiƙayi in ta sosa kuma daga baya sai zafi. Ko kunya ba ta ji yanzu, a gaban kowa susa take kamar mahaukaciya. Sosai abin ya ƙara sanya ta a damuwa, haka ma iyayenta. Likita ya ɗora ta akan magani ta soma sha, sai dai har yau ba sauƙi, sai ma karuwa da lamarin yake. Haka yasa dole aka fara sanya mata pampers ɗin manya. In ko ƙaiƙayin ya soma za ta fara kuka tana ihun a sosa mata. Sai dai babu mai sosawa, hakan za ta ƙaraci kukanta, ta gaji ta yi shiru. Gaba ɗaya ta soma sarewa da sauran rayuwa. A wannan lokacin ji take dama ita ce ta mutu, ba su Bili ba. Abida kuwa ta samu sauƙi sosai, ba laifi, sai dai karaya hannunta yana nan jiya yau. Ciwon da ta ji a ƙafa ya soma warkewa, sai dai kafar tata an shiga da ita a ɗakin tiyata an yi mata aiki. An soye wajen da yatsunta suka fita ya zama dungulmi. Abida kullum cikin kuka take da nadamar rayuwar da ta yi a baya. Addu'a take Allah ya bata lafiya ta samu ta je Kaduna don ta nemi gafara Akram. Ganin ta samu sauƙi ya sa likita ya sallame su tare da magunguna, sannan ya ce ta riƙa zuwa ana duba hannunta duk bayan mako guda. A ranar suka tattara suka dawo gida, wanda baba da kanshi ya ce za su je Kaduna washe gari don dubo jikin Akram. Daga nan su ji me yake faruwa tsakaninsa da Abida. Dan sun yi wa Abida tambayar duniya akan dalilinta na zuwa Abuja tare da ƙawayenta, amma ta ƙi faɗa musu, sai kuka kawai take yi. Gidan Hajiya Hauwa, lokacin da Malam Mukutar ya karya sihirin da ta yi wa Akram, a lokacin wannan tulun sihirin ya fashe ya malale zuwa ƙasan tiles, ya gangaro zuwa ƙasan gadon Hajiyar. Nan take wani bakin hayaki ya soma fitowa daga ƙasan gadon, zuwa wani lokaci farin hayakin ya soma fitowa. Can an jima kaɗan wannan ruwan sihirin ya rikide ya dunkule ya koma wani ƙaramin halitta. Shi ba ɓera ba, shi ba mage ba.
Gashi nan dai wani irin halitta ne. Jikinsa sulɓi, sai kuma yanayin fuskarsa kamar na ɓera. Sai nishi yake da alamun yana buƙatar wani abu. Haka ya ci gaba da zama a wajen har dawowar Hajiya Hauwa daga Germany. Bayan ta gama duk shirin bacci ta kwanta, can tsakiyar dare wannan halitta ya fito ya hawo kan gadonta, ya kafa bakinsa a kan babban yatsarta ya soma shan jininta. Sai da ya sha mai isarsa kana ya koma ƙarƙashin gadon ya ci gaba da rayuwarsa. Tun daga wannan ranar kullum dare sai ya fito ya sha jinin Hajiya ya koma. Sai ya zama na jininta shine abincinsa. Ɓangaren Hajiya Hauwa ta ci gaba da gudanar da rayuwarta lafiya ƙalau, ko kaɗan bata taɓa jin damuwa akan hukuncin da ta yanke wa Safina ba. Abu guda ke damunta yayin da mutane suka fara surutun ta ɗashe kamar babu jini a jikinta. Hakan ya sa Salima suke ganin kamar ta sanya damuwar rashin Safina ce a ranta. Hatta Sima ita ma abin da take gani kenan. Haka suka zaunar da ita suna bata baki akan ta kwantar da hankalinta. Safina za ta bayyana da yarda Allah. Dole ya sa Hajiya ta ziyarci asibiti, ta ga likita ya duba jininta, ya tabbatar da jininta normal ne, bai yi ƙasa ba. Hakan ya sa hankalinta ya ɗan kwanta. Nan likita ya rubuta mata maganin cin abinci da na jinin gabaki ɗaya don dai ta samu ta dawo daidai kamar da. A ƙasar Turkey, a babban birnin Istanbul, nan ne inda Safina suke. Da daddare haka suka ƙara shiryawa aka ɗauke su a mota, kowacce aka kai ta wani gida daban. Amma banda Safina, wannan gidan na jiya shi aka maida ta. Arman yana ganin ta ya taso ya je zai rungumo ta, Safina ta sa ƙarfi ta ture shi tana faɗin haram. Dariya Arman ya ce cikin Larabci, "Ashe kin yi Larabci? Yau dai bana so mu yi rigima. Mu je ki ci abinci sannan mu shiga ciki." Wani murmushi Safina ta yi ta bi bayan sa zuwa dining. Wannan karan da kanta ta ci abincin hankali kwance kamar ba ta tare da damuwa. Ita kaɗai ta san karatun da take biyawa a zuciyarta. Suna gamawa Arman ya kama hannunta zuwa cikin bedroom ɗinsa. Saboda sai da ta zuba ƙauyancinta, domin kuwa an narka kuɗi a gurin. Haka ya tabbatar mata da Arman ɗan babban attajiri ne. Haka ta saki baki tana kallon aljannar duniya. Arman ya kama mata hannu zuwa kan gado yana cewa, "In dai kika amince da ni, zan yanta rayuwarki, zan mai da ke gimbiya mai cikar daraja a duniya. Zaki koma mahaifarki, sannan zaki kasance da ni har abada. Amma fa sai in kin mallaka min jikinki, na yi rayuwa da ke tamkar matata." "Allah ya tsare ni da na yi wannan rayuwar da kai. Da na yi wannan irin rayuwar gwara na mutu cikin ƙasƙanci da rashin ‘yanci, gwara kar na koma ƙasata na mutu a nan. Ka fita daga rayuwata don wallahi zan maka illa. Kin burge ni da wannan masifar taki, amma fa in ba za ki yarda mu yi tarayya ba, ki amince na aure ki. Amma kuma sai na fara kwanciya da ke tukunna zan aure ki. Yawun bakin ta tattaro ta watsa masa a fuska. Arman ya ji ransa ya yi mugun ɓaci, ya kifa mata mari. Sai ya jawo ta ya hau kokawa da ita, ya sanya ta akan gadon, ya fara kokawar cire mata kayan jikinta. Saboda ta saki da gigitaccen kuka ta danna masa cizo a damtsansa. Da sauri ya sake ta yana shafa wajen. Ya kifa mata wani marin ya ci gaba da mugun nufinsa. Saboda tana ganin da gaske yake, sai ta daidaici hannunta. Ta dunkule hannunta ta kai mishi duka a gabansa. Ai wani gagarumin ihu ya saki ya faɗi nan sume. Safina ta sanya ƙarfi ta ture shi gefe ta tayi tsaye, babu inda jikinta baya kaɗawa. A cikin sanda ta fito da falon, bata ga kowa ba, sai ta daidaita nutsuwar da ta fito farfajiyar gidan. Nan da nan security suka yi mata ta cikin dakiya ta washe baki ta ce ya sallame ta ne su maida ta gida. Ba musu suka sanya ta a motar da ta kawo ta suka komar da ita gida. Arman kuwa sanyin AC ne ya farkar da shi daga sumar da yayi. Ya sauke ajiyar zuciya mai nauyi ya shiga fidda kwalla. Domin har wannan lokacin wani mugun zafi yake ji yana ratsa kwakwalwarsa. Da ƙyar ya murgina ya kai hannunsa zuwa bedside drawer ya ɗauki wayarsa ya kira security. Cikin minti 5 sai ga sun shigo su biyu. Suna ganin halin da yake ciki suka ɗauke zuwa asibiti. Ko da suka isa, likita ya duba shi ya tabbatar masa da babu wata matsala. Maganin rage zagi da zugi. Maganin rage zafi da zugi ya bashi ya dawo gida. Sai a lokacin ya kira Mr. James ya shaida masa abin da Safina ta yi mishi. Hakuri ya bashi ya ce zai ɗauki mataki. Suka yi sallama. Duk da haka Arman ya ƙudurta sai ya ɗauki mugun fansa a kan Safina, don ba zai haƙura ba.
Cikin dare James ya kira Lela suka yi magana sosai, ya mata faɗa akan kar su ƙara tura Safuna wajen wani tunda ba ta so. A bar ta zuwa wani lokaci da kanta za ta yarda da komai. Shi a tsarin sa bai yarda da tirsasawa ba. Daga lokacin a bar Safuna a ɓangaren hotel kawai. Lela ta ji haushin haka, shi yasa a daren ta je har ɗakin su ta fito da ita, wacce tuni dama ta yi bacci cikin fargaba akan abin da ta yi wa Arman. Lela ta fito da ita falo ta shiga zazzaga mata masifa. Wannan karan dai bata sa an doke ta ba, sai dai ta sha zagi iri-iri. Daga ƙarshe ta ce ta tashi ta bata wuri. Safuna ta koma ciki jiki a sanyaye, tana tunanin ranar da wahalar ta za ta ƙare. Ta koma ƙasar ta, wanda har wannan lokacin ba su tantance a wata ƙasa suke rayuwa ba. A Najeriya kuwa, a Kaduna, kamar yadda Baba ya ce za su wuce Kaduna ƙarfe 10 na safe ta musu a can. Jirgin ƙarfe 8 suka bi. Aka aiko musu da direba daga gidan Abba. Abida sai faɗuwa gaban ta yake da zulumin abin da za ta tarar da irin tarbar da za ta samu. Fargabar ta kar Akram ya ganta ciwon sa ya dawo. Dan ta san su ne sirrar faduwarsa. Duk da ta ji an ce Akram ɗin ya warke, amma ƙarin damuwarta ta yanda za ta faɗi abin da suka aikata. Sannan a wannan karan ba ta jin za ta iya ɓoye sirrin Akram. Dole ta fallasa domin kusan matsalarsa shine tushen afkawarta ga lesbian. Dole ta faɗa ko don a nema mishi magani in har zai warke. Da tunani kala-kala suka isa gidan, sai ɓoye fuskar da take cikin mayafi tana sunkuyar da kanta ƙasa. Da isarsu mutane suka tadda Abba suna jiran su a farfajiyar gidan. Suka tunkaro su cike da farin ciki suka shiga yi musu sannu da zuwa. Gaba ɗaya suka haɗu suka isa falo. Abba suka yi masauki a babban falonsa na ƙasa. Bayan sun gaisa sai matan da yaran suka koma ɓangaren Umma. Abba da Baba Kamilu suka ci gaba da hira. Akram dama yana cikin ɗakinsa bai fito ba, duk da ya san da zuwansu. Amir kuma ya je gidansu duba wasu files da Akram ya tambaye shi. Sai bayan sun karya sun nutsu kafin Abba ya buƙaci su Umma su dawo, amma ban da yara. Haka suka zo suka same su a falonsa na sama, sai dai suka zauna a kan kujera. Abba ya kira Amir ya ce in ya dawo su taho tare da Akram zuwa falonsa na sama. Sannan ya sa aka kira Abida. Suka haɗu gaba ɗaya, Abba, Baba, Umma, Mami, Mama Ammin su Amir, Akram, Abida, Amir sai Anti Mimi, wadda Abba ya ce a kira ta a yi komai akan idanta, saboda gaba ɗaya family ɗin ita ce babba. Bayan sun kuma gaishe-gaishe su Baba suka yi wa Akram ya jiki, ya amsa fuska a sake kamar bai da damuwa. Ko kallon inda Abida take bai yi ba, domin a duniya in akwai abin da ya tsana to bai wuce ya Abida ba. Haka aka buɗe taron da addu'a. Abba ya soma magana cikin nutsuwa. Dalilin taruwan mu a nan don mu tattauna akan Akram da Abida, sannan mu ji menene yake faruwa da har ya haddasa barin Abida gidan nan. Ke Abida, ki faɗi abin da Akram yake miki, kar ki ɓoye mana komai, domin ta haka ne za mu samu maslaha. Kai ma Akram in kana da magana sai ka faɗa. Sai falon yayi tsit sai kukan AC da yake tashi. Abida ce ta barke da kuka sosai wanda babu wanda ya ce ta shiru ko lallashi. Hakan sai ya sanya su zargin duk yanda aka yi Akram ya yi mata laifi mai girma ne, shi yasa take wannan kukan. Dan kanta ta yi shiru ta kasa cewa komai. Akram ma shiru ya domin bai san me zai ce ba. Kansa ne ma ya soma sara ga zuciyarsa da ke harbawa da sauri. Idonsa ya ja kamar garwashi, ji yake kamar a lokacin ya kama Abida da Najuwa. Wani irin zabura ya miƙe tsaye, jikinsa babu inda baya rawa. Ganin haka ya sa Umma ta yi saurin miƙewa tana ambaton sunansa. Amir ma ya miƙe ya kama shi ya fita da shi daga falon, ya maida shi ɗakinsa ya kwantar da shi yana mai faɗa masa da ya riƙa ambatar Allah da addu'a. Sannan ya koma can falo. Sai lokacin Akram ya samu damar fashewa da gigitaccen kuka mai tsuma zuciya. Hawaye masu zafi suna saukar masa. Da ƙyar ya iya lallashin kansa, sannan ya rintsa ido yana jero addu'a a zuciyarsa. A hankali ya samu nutsuwa, bacci ya kwashe shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.